Amma in ka taho kana shugaba na gari, ka rantse da Ƙur'ani za ka tsare rayuwarmu, za ka tsare dukiyarmu, za ka kawo ci gaban ƙasarmu. To yawanci abin da ya sa muka ganin su irin shugabannin na zamani, ka yi rantsuwa kusa ga mutum 500,000 ko 700,000, Ƙur'ani musulmi haka da zakkuwa sai ka yi watsi da shi.
Who is the Loved One? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan?
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger. To Allah is our return. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger. To Allah is our return. La ilaha illallah
Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah
Muhammadur Rasul.
Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Abubakar Atiku. A can da muna cikin matsaloli na rashin tsaro. Sai mun ka samu canjin gwamnati. Shi gwamnan da ya zo, abin da ya fara aiki da shi shiga ƙasa ta zanna lafiya, shina neman kowace emirates ko local government a je a biɗi zama lahiya tare da 'yan ta'adda ko kuma Fulani da a cikin daji suna zuwa su kashe, su ɗoka, sai an ba su kuɗi, da ƙona garuruwa. To zakko wannan gwamna ya yi tsaye, ya bi hanyoyi inda za a bi a ci nasarar abubuwan. Yanzu misali gashi Shinkafi, wanda ya zan a kullum ne sai an kashe mutum, sai an ɗauke shi. Haka can wajen irin su Ɗan Sadau, haka irin wajen su Anka, balle garin su Maradun. To yanzu bisa ƙoƙarinsa na a zo a yi sulhu, to abubuwan ana cewa an samu sa'a ko an fara samun nasara da waɗannan abubuwa suna kwantawa, har su ɓarayin suna bakkar da mutanen da sun ka kama don a ba su kuɗin fansa, suna kawo mana. Kamar ni kaina nan yanzu, cire sulhu ko an kawo man 14 na kai ma gwamnati. Nan da kwana 2 an kawo man takwas na kai ma gwamnati. Mutanen ma da sun ka kawo mani mutanen Nijar ne su takwas ɗin. Na ce to gashi magana sulhun da muke, muna cikin sulhu da su, sun kawo mani, sun kai su wani ƙauye, sun ce su ta yi wurin basaraken ya ce ya kawo su Zurmi wurina. To ga su an kawo. To sai na buga ma gwamna, sai gwamna ya yi murna ya ce don Allah mai martaba, to ka kawo su Gusau don a gani, saboda irin masu muna iya kayyan mu wasu na kushewa. Mu kan munan sarakuna ba shi ma gwamna, inda muna ɗoka sukar da aka yi mana da sharrin da aka yi mana da cin mutuncin da aka yi mana, da mun ba aikin. To amma in ka taho kana shugaba na gari, ka rantse da Ƙur'ani za ka tsare rayuwarmu, za ka tsare dukiyarmu, za ka kawo ci gaban ƙasarmu. To yawanci abin da ya sa muka ganin su irin shugabannin na zamani, ka yi rantsuwa kusa ga mutum 500,000 ko 700,000, Ƙur'ani musulmi haka da zakkuwa sai ka yi watsi da shi. Zan fara jinjina mu shi wannan gwamna, Ƙur'anin nan da ya dafa an ka bashi rata an ka ratsar da shi, to ya fara aiki da shi. Kiran da nika yi mai kuma ya yi koyi da irin su Sardauna. Sardauna yana yan yayi wa'anga, akwai masu ba shi shawara wa'anda ya tashi da su gida ne, dare ya yi a washa ɗaya, wani Ya yi kira wasu su zanna, ba su ce mai ranka ya daɗe, har akwai mai ce mai Amadu, in kai haka nan Amadu ba ka kyauta ba. To ina kira gare shi ya koyi da Sardauna haka nan. To in yayi haka nan, to ƙasar gaza a zanna lafiya. Ta yaya za kai ka ce ka yi sulhu da mutum ba ku haɗa baki ba ko ba a zanna wuri guda ba? To shi ɓarawon gawa shi za a yi sulhu da shi, dole sai ka haɗa baki da shi, dole kila kuma sai kun sha inuwa guda da shi, ya taho ka haɗi buƙatar kashe haɗi buƙata ta, sannan sulhu ya shiga. To amma sai irin wasu 'yan giya da ba su san harkar mulki ba, an cinto daga jijji an jeho, sai su ce mamu ai sarakuna na tare da barayi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Idris Salisu, shugaban 'yan jaridu a ƙarƙashin ofishin shugaban sakataren gwamnatin jihar Zamfara. A hakika tsarin da gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle Matawallen Maradun ya kawo wa a wannan jihar Zamfara na neman zaman lafiya abu ne wanda yake duk ɗan Zamfara ya alfahari da shi. A cire siyasa, a cire komi, hakika babu abin da za a ce sai dai a ta yi addu'a, musamman tsarin da ya kawo na yadda aka tara aka kiranyo duka kwamandojin duk waɗanda suke na masu kai hare-hare da ɗauke mutane ɗin nan, da kuma yadda aka kira arɗo-arɗo da dukkan da kuma 'yan sa kai, shugabannin 'yan sa kai, aka taru aka zauna aka nemi sulhu, wanda sulhu ai Allah ya kawo sulhu a cikin al'amuransa. To alhamdulillahi, a yanzu maganan nan da muke yi, mutane sun bazu zuwa gonakinsu, suna ta harkar nomansu. To kun ga wannan shine ya nuna tabbacin cewar sasancin da aka ɗora shi a hali yanzu ba irin na baya bane. Alhamdulillah.
To ni zan koma. Sunana Inuwa Iliyasu, wanda aka fi sani da Malam Inuwa. Ina fatan inda na bar jihar nan ta Zamfara nan da shekara 100, inda na bar Zamfara nan haka zan dawo in same ta idan da raina da numfashina. Assalamu alaikum.
To bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum. Sunana Abubakar Muhammad Dauran Justice, a mai ba gwamnan shawara akan sha'anin tsaro na jihar Zamfara. To alhamdulillahi, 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 al'ummar jihar Zamfara sai dai mu yi ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu gwarzon haziki, wato haziƙin gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun. Domin alhamdulillah al'ummar jihar Zamfara sun ta kira, sun ta addu'o'i, sun ta kunutu, sun ta komai a cikin addinin musulunci domin su ga sun samu canji a jihar Zamfara. To alhamdulillahi mun samu canji ƙwarai da gaske, kuma bisa addu'a da al'ummar jihar Zamfara suke yi suka samu wato a canji wanda ya kawo musu canjin gwamnati na Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. So alhamdulillahi da hawansa a matsayin gwamnan jihar Zamfara, Allah subhanahu wa ta'ala taimake shi ya yi kalamai waɗanda suka soci zuciyar al'ummar jihar Zamfara. Domin al'ummar jihar Zamfara jinsi biyu ne, su ne Hausa Fulani da muke da su a wannan jiha tamu. A wanda ya kasance kun sani sha'anin jihar Zamfara babu abun da ya dame ta in ba a matsalar tsaro ba, wanda shine a wancan tsohon gwamnati ta Abdulaziz Yari ake dinga kashe mutane, tun ana kashe mutum 50, 100, 20, 30, 10, 15, 8, ko yaushe tun shekara 7 da suka wuce babu rana za a wayi gari a jihar nan a wancan lokaci ba a kashe al'umma a wannan jiha tamu ba. Babu local government wadda ba a ta, babu ƙauye ko ward wanda ba a shiga ba wanda aka kashe al'umma a wannan jiha tamu ta jihar Zamfara. To alhamdulillah ka wannan bawan Allah Dr. Bello Matawallen Maradun, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu yayi wa'annan kalamai wanda suka so su zuci al'ummar jihar Zamfara na cewa kowa da kowa ya zo a haɗa kai domin a yi wannan mulki tare. Sannan kuma yana kira da duk wani mai makami da duk wani wanda yake da niyyar yin wani ta'addanci da ya aje a zo a haɗa kai tsakanin Fulani da Hausawa. Wanda akan haka ne mu ma aka ɗauko mu a matsayin mu ba da shawara akan sha'anin tsaro. Dama sha'anin tsaro aikin mu ne. Na farko dai ni tsohon jami'in tsaro ne wanda yake na shekara 25 ina aiki da hukumar 'yan sanda ta Najeriya. So alhamdulillahi kuma na yi mataimakin karamar hukuma na Local Government ta Zurmi, sannan na yi kuma Director General a Security Division, duk dai a cikin wannan jiha ta mu ta Zamfara. So alhamdulillah, muna da masaniya da duk abubuwan da suke faruwa a wannan jiha. Duk abubuwan da ke gudana muna biye da shi. A wancan gwamnatin ma mai ƙoƙarin ba da shawara, domin ni kaina na samu mai girma gwamna domin in ba shawara, wancan tsohon gwamnan wato Abdulaziz Yari, domin in ba shawara ta hanyar da za a bi don a kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro a jihar Zamfara. To amma da yake rashin kulawa, bai damu da sauraron maganar mutane ba, abubuwan suka zo duk suka taɓarɓare, muka shiga wani hali a cikin jihar Zamfara. To wannan lokaci kuma shi wannan bawan Allah mutum ne mai karɓar wato shawara, kuma mutum ne wanda in ka kira shi ta waya, idan ma bai gani ba, daga baya ya gani, so insha Allahu Dr. Bello Matawalle zai kira ka ta waya domin ya ji me yake faruwa. Kuma duk shawarar da ka ɗora shi a kansa, zai tsaya auna ya duba ya gani shi shawarar nan ta yi daidai da abin da yake buƙata ko ta yi daidai da al'ummar jihar Zamfara. To zai ɗauke ta kuma ya ɗauke ta da muhimmanci. Muka ga cewa lalle ya dace mu matsayin mu 'yan jihar Zamfara mu ba da goyon baya a wannan gwamnati, wanda muka yi kuma alhamdulillah mun samu nasara. Domin a haka ɗin da muke ciki na ganin cewa a yi sulhu a kan kashe-kashen da ake tsakaninmu da Fulani. Dukkan mu 'yan uwan juna ne, muna zama tare da su, rugga guda, gida guda, mu yi auratayya tsakaninmu da su. Aka waye gari aka haɗa mu, aka zo muka zo ba mu san junanmu, har mutanen nan suka yi fushi suka koma cikin dazuka suka ɓoye. Da ƙarshe ma dai an samu wani tsohon kwamishina wanda ya wata magana wadda ta kawo ƙara tashin hankali a cikin wannan jiha ƙwarai da gaske, wanda har suka nuna cewa to su yanzu za su san matakin za su ɗauka akan jihar Zamfara, duk da jihar su ce, da haka ba za su daina wannan ta'addanci ba. To akan wannan matsaloli suka dinga shiga. To alhamdulillah, shigo wannan gwamnati ta Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun MON ya samu bayanai masu kyau wanda suka so samu al'umma zuciya cewa bai yarda da cewa Fulani da Hausawa ba ana faɗa. Aka zo aka daidaita, aka tsara, muka yi tsari mai kyau tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara, wato Usman Nagogo, wanda da shi ne yana Abuja, ganin cewa ya taba aiki na matsayi yana mataimakin kwamishinan 'yan sanda, ya san abin da jihar nan take ciki a wancan lokaci. An fara wannan tsari da shi, ya ga abin babu gaskiya a ciki, shi kan sai nemi transfer ya koma. To alhamdulillah, yana samun commissioner of police, muka ga cewa kuma an kafa gwamnati mai adalci wadda ta taimaki al'ummar jihar Zamfara, muka dawo da shi a wannan jiha domin mu yi aiki tare da shi. So a haka kuma duk da haka bata kare ba, sai da wa'annan Fulanin da suke wannan, wani ya ce shi an kashe mai mahaifi, an ƙone mashi rugga, an kore mashi shanu, an kashe mai ɗa, amma duk da haka nan shi ba zai yi ƙasar gwiwa ba bisa ga wannan kira na mai girma gwamna Matawallen Maradun. Akan haka nan suka yi shawara, suka yi tunanin cewa ya kamata su dawo su yi makansu kyamar laili, bindigogin da a hannunsu ma su dawo da su. Wanda an dawo da wannan bindigogi an miƙa mai girma gwamna, shi ma miƙa mu kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara. Duk ci gaban da muke samu ne a wannan jiha ta ƙarƙashin wannan jagoranci nashi. Duk da haka abubuwan nan ba su tsaya nan ba. Yanzu haka bayanin da nake maka cewa gwargwado alhamdulillah, tsarin da su kansu Fulanin din suka yi cewa idan suka bincika kowane zone, kowane yanki inda duk suka san an aje mutum wanda ya kasance wanda aka garkuwa da shi ne, domin duka wanda aka garkuwa da su daga mai wata 6, wata 4, wata 5, wata 3, haka muka ceto wa'annan mutane. Idan ka ga su wala za ka tausaya musu. Amma a haka cikin iya Allah da muka zo da su, mai girma gwamna yasa aka kai su a wani gida tsaftatacce inda za a duba lafiyar su tare da likitoci, a yi masu aski, su yi wanka, a canza masu sutura, a ba su abinci mai kyau, kuma koyaushe ana kula da su har ranar da iyayen uwan suka zo bayan sanarwar da ake yi, sannan a hannun tasu ga 'yan uwansu a cikin ƙoshin lafiya. Wannan ba ƙaramin aiki ne ba ne, kuma Allah ya taimake mu a wannan jiha. Yanzu sama da kwana 50 da mulkin Dr. Bello Matawallen Maradun, Allah ya kawo al'ummar jihar Zamfara sauƙi. Da wuya ka ji an kashe mutane, da wuya ka ji an ɗauki mutum, da wuya ka ji an saci shanun mutane. So shi yasa nake cewa al'ummar jihar Zamfara sai dai ku ƙara hankuri. Na imani da cewa insha Allah ƙarƙashin jagoranci Dr. Bello Matawallen Maradun, da izinin Allah a jihar Zamfara za ta samu zaman lafiya. Kun gani, kun fara gani, kun ga abubuwan da ake gudanarwa, kun ga ayyukan da muke yi babu dare babu rana, bacci wanga na awa 5 ba ma yi, domin mi muna son mu ga cewa tabbas jihar Zamfara ta samu zaman lafiya. To ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu a ci gaba da addu'a kamar yadda aka yi addu'a Allah ya kawo canjin gwamnati, a ci gaba da addu'a, a yi wannan bawan Allah addu'a, shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, mu ma mu amfana da wannan addu'a. A ci gaba da addu'a a jihar Zamfara, domin jihar Zamfara Kowa ya san ta jiha ce ta shari'ar Musulunci. Dr. Bello Muhammad Matawalle yana ɗaya daga cikin wanda suka asasa a shari'ar Musulunci a jihar Zamfara. Ina fatan insha Allah bayan wannan abu ya ƙare, a shari'ar Musulunci ta biyo baya, a ci gaba da ita domin abubuwan jihar Zamfara su dawo yadda suka kamar yadda aka santa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana mai martaba Emir Birnin Magaji, sarki na 14, Emir na huɗu, Alhaji Hussaini Mari Usman Dan Ali, Emir Birnin Magaji. Muna godiya ga Allah kuma muna godiya ga wannan sabon gwamnati da muka samu, domin wannan nasara da muka samu ta ta'allaka ga shi wannan canjin gwamnati da Allah kawo muna na wannan zarumin gwamna mai hangen nesa, mai tunani, wanda ya san abin da yake, mai ilimi, gogagge, wayayye. Kuma mu ba shi shawara ya jajirce, wannan hanya da ya ɗauko, insha Allahu za a yi nasara gare ta, domin mun ga alamu. Bisa ga wannan kwamiti da ya naɗa mai ƙarfi na ƙarƙashin shugabancin shi kwamishinan 'yan sanda da kuma shi shugaban chairman na Miyetti Allah na ƙasa Arɗon Zuru, da shi mai ba da shawara Justice Abubakar Dauran. To haƙiƙa muna yaba musu, ya zaƙalo haziƙai waɗanda yake insha Allah ga wannan aiki da suka yi sun jajirce, kuma insha Allah na tabbata za su samu nasara. Sun zanna a ƙaramar hukuma ta Anka, suka zo ita ƙaramar hukuma ta Birnin Magaji, ita ce ta biyu da muka zanna. Aka zama ko ina tsakanin Fulani da Hausawa, dama duk abu guda muke, wuri guda muke. Aka zanna ba tsari ya bincike wani abu da ya kaje to a da ya zauna domin a samu yadda za a yi a kai ƙarshen wannan abubuwa. Inda ke muka zanna da su kuma alhamdulillah kowa fahimci juna. Wanda yake ina kira ga wannan gwamnati ta da ba wannan a dawo da wannan security meeting wanda ake yi ƙarƙashin su ciyamomi da sarakuna da hakimai, domin ta nan ne za a samu labarin ƙasa. So ko kwamitin da suka zo nan na ba su shawara cewa to da Allah ne a dawo da wannan security committee, a ƙarfafa mu ciyamomi na ƙananan hukumomi wanda za su zo nan gaba, su tabbatar daga duk wata ana kiran security meeting wanda yake ya ƙunshi security committee na ƙunshi 'yan sanda, SS, immigration, jami'an tsaro da uwayen ƙasa da hakimai da wasu stakeholders irin su sarakunan noma. Ta nan ne za a samu labarin tsaro na ƙasa. So ina kira ga gwamnati da Allah ta ba da ƙarfi ga wannan kwamiti na cewa in an ƙaddamar da ciyamomi su ba da ƙarfi ga wannan kwamiti. Ɓangaren mulki, ɓangaren gudanarwa ne, ɓangaren rabe-raben mukamai, ɓangaren miya ne, a zama to an yi adalci ne a cikin shari'a da Musulunci. So insha Allah in gwamnati ta riƙe wannan, in Allah ya so na tabbatar da insha Allah za a samu nasara kuma za a samu abin da ake so. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.